Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano watakan Abba Gida Gida ya fito ya yi magana akan waɗanda suke karɓar bashi ko kuma mace bankunan da suke ba watakan gwamnati bashi. Tabbas wannan magana ce wacce ta yi matuƙar ɗaga mutane hankali. Mutane da dama tabbas sun yi mamakin wannan abu da ya faɗa. To fatan dai da muke shine idan ka kasance wanda kake bibiyar wannan channel ɗin, an iya cewa da ka ci gaba da bibiyar mu kuma ka ci gaba da danna mana kalmar ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar mu. Abba Gida Gida ya fito ya yi magana akan zaɓen da za a yi watakan ranar watakan Asabar. Ranar Asabar tabbas za a yi zaɓaɓɓi kamar yadda muka sani a wasu jihohi ko a wasu mazaɓa wanda suka kasance a cikin jihar Kano ɗin. Wanda ya fito yana cewa waɗanda suka yi kuɗin gwamnati watakan sama da naira miliyan kowace lokacin government in aka ba da naira miliyan 60 60 inda za a iya tada hargitsi da kuma rigima. Ya ce to tabbas da zarar gwamnatin shi ta karɓi mulki, to wannan isan ya aikata hakan ya kuka da kunna shi, domin kuwa tabbas za su ɗau ƙwaƙƙwaran mataki akan abin da yake faruwa. Ne fatan da nake shine in ka kasance baƙo wanda kake bibiyar wannan ingantacciyar channel ɗin ta mai albarka, fatan da nake shine da ku ci gaba da mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗin ku na WhatsApp da domin ku tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wanda muke kawo muku kuma wanda kuke yin su kuke jin daɗin su kuma kuke matuƙar yaba da su a kowane lokaci. Fatan da nake shine masu da ku ci gaba da mana share bidiyon nan zuwa group ɗin ku WhatsApp da domin ku tabbatar da cewa kuna bibiyar dukkan wasu ayyuka da take kawo muku wanda kuke yin su kuke jin daɗin su kuma kuke matuƙar yaba da su, amma ku yi comment na jin daɗi akan su. To ina ƙara muku godiya matuƙa. Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano watakan Abba Gida Gida ya fito ya yi magana akan waɗanda suke karɓar bashi ko kuma mace bankunan da suke ba watakan gwamnati bashi. Tabbas wannan magana ce wacce ta yi matuƙar ɗaga mutane hankali. Mutane da dama tabbas sun yi mamakin wannan abu da ya faɗa. To fatan dai da muke shine idan ka kasance wanda kake bibiyar wannan channel ɗin, an iya cewa da ka ci gaba da bibiyar mu kuma ka ci gaba da danna mana kalmar ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar mu. Abba Gida Gida ya fito ya yi magana akan zaɓen da za a yi watakan ranar watakan Asabar. Ranar Asabar tabbas za a yi zaɓaɓɓi kamar yadda muka sani a wasu jihohi ko a wasu mazaɓa wanda suka kasance a cikin jihar Kano ɗin. Wanda ya fito yana cewa waɗanda suka yi kuɗin gwamnati watakan sama da naira miliyan kowace lokacin government in aka ba da naira miliyan 60 60 inda za a iya tada hargitsi da kuma rigima. Ya ce to tabbas da zarar gwamnatin shi ta karɓi mulki, to wannan isan ya aikata hakan ya kuka da kunna shi, domin kuwa tabbas za su ɗau ƙwaƙƙwaran mataki akan abin da yake faruwa. Ne fatan da nake shine in ka kasance baƙo wanda kake bibiyar wannan ingantacciyar channel ɗin ta mai albarka, fatan da nake shine da ku ci gaba da mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗin ku na WhatsApp da domin ku tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wanda muke kawo muku kuma wanda kuke yin su kuke jin daɗin su kuma kuke matuƙar yaba da su a kowane lokaci. Fatan da nake shine masu da ku ci gaba da mana share bidiyon nan zuwa group ɗin ku WhatsApp da domin ku tabbatar da cewa kuna bibiyar dukkan wasu ayyuka da take kawo muku wanda kuke yin su kuke jin daɗin su kuma kuke matuƙar yaba da su, amma ku yi comment na jin daɗi akan su. To ina ƙara muku godiya matuƙa. Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano watakan Abba Gida Gida ya fito ya yi magana akan waɗanda suke karɓar bashi ko kuma mace bankunan da suke ba watakan gwamnati bashi. Tabbas wannan magana ce wacce ta yi matuƙar ɗaga mutane hankali. Mutane da dama tabbas sun yi mamakin wannan abu da ya faɗa. To fatan dai da muke shine idan ka kasance wanda kake bibiyar wannan channel ɗin, an iya cewa da ka ci gaba da bibiyar mu kuma ka ci gaba da danna mana kalmar ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar mu. Abba Gida Gida ya fito ya yi magana akan zaɓen da za a yi watakan ranar watakan Asabar. Ranar Asabar tabbas za a yi zaɓaɓɓi kamar yadda muka sani a wasu jihohi ko a wasu mazaɓa wanda suka kasance a cikin jihar Kano ɗin. Wanda ya fito yana cewa waɗanda suka yi kuɗin gwamnati watakan sama da naira miliyan kowace lokacin government in aka ba da naira miliyan 60 60 inda za a iya tada hargitsi da kuma rigima. Ya ce to tabbas da zarar gwamnatin shi ta karɓi mulki, to wannan isan ya aikata hakan ya kuka da kunna shi, domin kuwa tabbas za su ɗau ƙwaƙƙwaran mataki akan abin da yake faruwa. Ne fatan da nake shine in ka kasance baƙo wanda kake bibiyar wannan ingantacciyar channel ɗin ta mai albarka, fatan da nake shine da ku ci gaba da mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗin ku na WhatsApp da domin ku tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wanda muke kawo muku.